بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
كتاب الحج والعمرة.
Wannan littafi ne da zai bayani akan aikin hajji da kuma umra.
نعم. وفيه سبعة أبواب وخاتمة.
Wanda a cikin wannan littafi akwai babi guda bakwai da kuma khatima guda ɗaya.
نعم. الباب الأول في فضائل الحج.
Babi na farko zai bayani akan darajoji da suke cikin aikin hajji.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An samu daga sayyidina Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
من حج لله فلم يرفث ولم يفسق.
Wato shi aikin hajji,
نعم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi, yana ɗaya daga cikin wato jigajigai na musulunci guda biyar, wanda wato Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi akan dukkanin musulmi mai iko a cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 10, a shekara ta 5, a wata magana kuma aka ce ta shida daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da za a ce da shi hajji shine mutum ya tashi ya yi nufin tafiya ya ziyarci ɗakin Allah na Ka'aba tare da niyyar yi ibada a ciki. Idan da mutum zai tashi ya niyya ya tafi Makka amma ba da niyyar ibada ba, ya shiga garin Makka ba da niyyar ya je aiki na ibada ba, to ba za a kira wani abin hajji ba, sai da a kira shi ziyara ko a kira shi siyaha ko yawon buɗe ido ko kuma ziyara, amma ba dai hajji ba. In ana so ya zama hajji, to sai an yi niyya. Mutum na niyyanci zan je ɗakin Ubangiji don in aikin hajji, ko kuma na yi niyyar umra saboda Ubangiji, tun mutum ya je don niyyar ya ba da umra ko ya ba da aikin hajji. Amma kawai mujarradin mutum ya je garin da yana jin labarin Makka, ce bara in je in ga yadda take, ko kuma je kasuwanci, wannan ba sunansa aikin hajji ba. In umra ce, ba sunanta umra ba, sai ka ƙudurci aniyar zuwa ɗakin don ka ba da ibada. To shine ake cewa da shi wato hajji ko kuma umra. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hikimomi iri-iri a cikin wato wannan aiki, wannan ibada ta aikin hajji. Daga cikin irin fa'idodin da ake samu a ciki akwai samun gafarar zunubai. Wato aikin hajji wani abu ne wanda Allah ya alƙawarta cewa in dai Allah ya taimake ka kaje kai saboda Allah ɗin, aka kiyaye sharuɗan da aka sawa aikin gwargwado, aka samu aka je aka yi ana, to babban tukuncinka shine kana gamawa Allah ya ce to ne maka tukuncin aljanna. Shine hadisin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a ciki: alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kuma kamar da zai zo mana cikin wannan hadisin da za mu karanta mana, hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Mutumin da duk Allah ya taimake shi je aikin hajji amma ya kiyaye bai yi rafasi ba. Rafasi shine duka wasu maganganu da suka ta'allaka da maganganun batsa na abin da ya shafi sha'awa. Mutum har ya gama bai irin waɗannan maganganun ba.
Sannan bai yi fasikanci ba. Fasikanci shine duk abin da ya zama sabon Allah. Mutum ya kiyaye aikin hajjin nan ba fasikanci, ba sabon Allah, babu wani abin da ya danganci sha'awar jima'i, ya yi ya gama lafiya kalau, to wannan an ce zai dawo garinsu ko gidansa irin yadda mahaifiyarsa ta haife shi. An san kowa ana haifarsa lafiya kalau, babu sagira ba kabira, haka ake faɗowa duniya, sai an zo duniya kuma sannan a kwashe abin da za a kwasa. To idan mutum Allah ya taimake shi yi aikin hajjin ya gama lafiya kalau, to ya tashi komowa gida zai koma gidansa cikin iyalinsa kamar sanda mahaifiyarsa ta haife shi. In ka ga wani laifi kuma tare da shi, to sai dai ya sake ɗiban sabon wani abu kuma. To wannan yana cikin fa'idar halarta aikin hajji. Yana daga cikin alkhairai da ake samu a cikin aikin hajji, wato dacewa da samun sanin juna da fahimtar juna. Aikin hajji ne kaɗai zai haɗa maka musulmin gabashin duniya da na yamma da na kudu da na arewa da na tsakiya, duk aje a haɗu. Kaga baƙaƙe, kaga farare, kaga jajaye, kaga dogaye, kaga gajeru, ba wanda ba za a gani ba. Harshe, harasan duniya iri daban-daban daban-daban, babu harshen da ba za ka ji ba. To kuma duk a ce an haɗu ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba ƙaramin wato aiki ba ne, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce a zo a yi mahaɗa guda ɗaya, abin da ake cewa taron Arafa, wanda in ma ka je ka yi aikin hajjin, duk abin da aka ce ka yi na hajjin, in duk kai in baka samu Arfa ba, to baka samu aikin hajji ba. Hikima Arfa ɗin shine a je a haɗu fuskokin duniya, fuskokin al'ummar duniya na gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya zo ga kowa, a samu damar da musulmi sami fahimtar juna. Ana so ma a samu dama a tattauna waɗansu al'amura wanda za a ce to a taron aikin hajji na bana al'ummar musulmi na duniya sun haɗu sun tabbatar da abu kaza. To wannan yana da cikin hikimomin aikin hajji. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala, wato a nan ne za ka ga tabbacin ko a aikacen abin da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan ta'arufin babu inda za ka ta'arufi a aikace irin aikin hajji. To ina kuma daga cikin fa'idodin aikin hajji kawar da talauci, kawar da talauci. Za ka ga wato in aka ce an yi taron aikin hajjin nan, Allah ne kaɗai ya san al'ummar da suke samun rayuwarsu a nan. Yanzu mutanen wanda suke zaune a Makka ko a Madina ko a ma ƙasar baki ɗaya, akwai waɗanda suke iya abin da suke samu na cinikinsu a iya wata 12 nan a aikin hajji suke samu. Ana gama aikin hajji to su kasuwa su ta gama. Kwanakin nan na aikin hajji da ake yi, wata ɗayan nan zuwa wata ukun nan, a nan suke samun abin da za su ci a cikin tsawon shekararsu, su da iyalansu. An je ɗin nan an sauka a masaukai, wasu masaukai suka mallaka, a nan za su samu wanda za su samu abin abincinsu. Waɗansu wato mota ce za su dinga ɗaukan alhazai suna kaiwa suna kawowa. Waɗansu abinci suke siyarwa, waɗansu aikin kula da fasfot suke yi, waɗansu harkar tsaro suke yi. Duk sun zo don a zo a yi alhazan hidima, kuma kowa a cikin hidimar nan da yake alhazai a nan zai samu abin da zai samu na daga rayuwarsa. Kun ga yana wato aikin hajji yana yaƙar talauci. Kuma a cikin an je can nan za a dinga taimaka mabukata, za a ga wanda yake da buƙatar taimako a taimaka masa. To duk wannan yana cikin fa'idodin da Allah ya cunkusa su a cikin wato aikin hajji. Ina daga cikin fa'idar da ake samu wannan addu'a da Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi, a nan ne za ka je ka ga amsuwarta, inda irin addu'o'i da yake yi wa garin Makka, yake cewa waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi, waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi. Allah ka sanya zukatan waɗansu mutane na duniya su dinga karkata zuwa gare su. Su suwa? Mutanen Makka. To kaga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake cewa ba dan Annabi Ibrahim ya kawo min ba, min ɗin nan sai suka ɗauke ta min ce taƙaliliya, wato mai ƙanƙanta abu. Wato inda sai na Ibrahim cewa ya waje al'abidatan nasi, Allah ka sanya zukatan mutane su dinga karkata, su dinga bege zuwa Makka, to da duk duniya kowa sai ya je. Amma sai ce afidatan minan nasi, Allah ka sanya zukatan waɗansu daga mutane su dinga karkata zuwa Makka, waɗansu daga ciki, sadaka ba kowa yake zuwa ba. An gani? To nan ne za ka je, in ka je Makka ka ga Bature, ka ga Balarabe, ka ga Bahaushe, ka ga Bayarabe, ka ga Bafulatani, ka ga Barbare, ka ga ɗan Cana, babu harshen da za ka je ka yi ne. Kowace ƙabila zuwa take. Saboda haka wasu ma suke cewa ai duk da Annabi Ibrahim bai ce, duk da ya ce minan nasi din, afidata minan nasi, to a duk da haka din kowa din ma yana zuwa. Wace ƙabila ce ba ta zuwa Maka yanzu? To saboda haka wato ita ce mahaɗa wanda harasa suke haɗuwa, wanda babu harshen da babu. Wata hikaya, wai wato cikin yan uwanmu wata wato Bayarabiya ta je aikin hajji, sai ta tsaya a Ka'aba, ta yi addu'arta da Yarbanci: Allah ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi mun kaza. Ta dawo gida, to kuma dai bata ga abin kamar yadda take fata ba. Shekara mai zuwa ta kuma komawa. To shine sai ta ce, to Allah, ba mun zo wannan ɗaki naka mu roƙe ka da Yaruba baka ji ba, yanzu ga shi mun sake dawowa za mu roƙe ka da Hausa. Allah, in baka ji ba za mu sake zuwa ba. To ma'ana dai wato mahaɗa ce ta kowa. Duk harshen da ka je ka gaya wa Ubangiji ka roƙe shi da shi na jin ka. Ko Hausa ce, ko Yarbanci ne, ko Turanci ne, ko Larabci, duk ɗaya ne gurin Ubangiji. To kuma har yau daga cikin fa'idodin aikin hajjin akwai a tuna mutum lahira. Kaga idan aka je aka haɗu a filin Arfan nan, duk wanda za a gan shi a filin Arfa, za a gan shi da wanda yake shugaban ƙasa, da wanda yake malami, da wanda yake sarki, da mai kuɗi, duk irin kayan da ka saba sakawa a garin ku na alfarma, in ka je gun an ce cire wannan kayan. Duk kayan da ka saba sakawa na kwalliya da duk abin da kake ran nan, abin da ake so ka ɗaura in ka je wannan gurin, zani da mayafi, kuma fari, irin abin da ake sawa matacce na likafani. Da sarki da shugaban ƙasa da malami da marashi da attajiri da ɗan kowane ne, kowa sai ya tsare ta. Hatta dress ɗin nan ba da ka saka shi ba, ka je ka sa kwarjalle, zani da mayafi, kuma irin wanda ake samun matacce. Abinda ba a ka sa riga ba, wa yake maganar rawani ko alkyabba? A za bayi sawasiya gaban Ubangiji subhanahu wataala. To in ka ga an yi farjik birjik ɗin nan, ba abin da zai tana maka sai tashin alkiyama. Wa barzu lillahi jami'a. Dina cin wayannan fa'idodin. Allah kai mana wafa. Allah.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu da gare shi sai na Abu Hurairata ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما.
Umra zuwa umra kafara ne na abin da yake tsakaninsu. Wato idan Allah ya taimake ka, idan kai umra a wannan watan da muke ciki, wani wata ne? Jumada ne ko Rajab? Rajab ne. To idan kai umra a cikin watan Rajab, to baka sake yi ba sai da wani Rajab ɗin ya dawo. To duk irin zunubin da ka ɗauka tsakaninka da Allah daga wannan watan Rajab ɗin zuwa wannan Rajab ɗin na shekara mai zuwa, da Allah ya gafarta maka shi, wata 12.
In ma Allah ya hore ma kai mai yawan zuwa umran ne, kana iya zuwa duk wata 6 ko wata uku uku. To duk umra, abin da duk ka aikata na sabo tsakaninka da Ubangiji, tsakanin umra da umra Allah ya shafe shi.
والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة.
Shi ko haji, lafiyayyen haji, ba shi da wani sakamako sai aljanna. Alhajjul mabrur shine hajjin da za ka yi shi ba wani abun da yake na saɓon Allah a ciki. Gwargwadon ikonka, duk abin da ya zama sabo ne, ya zama ka kauce masa. Na biyu kuma, ya zama kayi dan Allah, ya zama kayi dan Allah. Hajjin ya zama saboda Allah ka yi shi, ba wai dan ka dawo a ce maka, ba dan ka burge a ce kai kana yawan zuwa ba, a saboda Allah kai. Wato wani alhajin da suke zuwa da malam, a irin mutanenmu ne. Da malam yakan yi, wato duk inda Muhammadawa suke, dan ina ga wato malam ya yi aikin hajji, ya samu aikin hajji ya kai 40 fa. Ya samu aikin hajji ya kai 40. To da yadda ake yi, wato duk Muhammadawan da suke son zuwa aikin hajji, to kowa sai ya seta tafiyarsa da sanda malam yake tafiya. Saboda haka aka zo sai ya zama shi zai dinga jan ayarin. An tafi nan a yi bayani yau guri kaza, guri gashi za mu je guri kaza, an je ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da ake. Ana ƙarƙashin wato jagorancinsa, haka ake yi. To a cikin alhazan akwai 'yan uwanmu Fulani, a cikin wani shi ma da aka je aka yi wani gumurzu a Ka'aba, aka yi wata hajijiya aka kifar da shi. Da kyar dai ya lallaɓa ya tashi, aka sake matsawa, aka sake wata hajijiya, aka sake kifar da shi. To, shi ne fa da kyar bayan an gama, to sunansa Isa, da aka komo aka yi ɗawafi aka dawo, sai ya kalli abokinsa ya ce, wane, yanzu duk abin nan da aka yi, in koma gida wani ya kalli ni ya ce min Isa, ya kaga zan masa? To ya za ka ce, ai duk wanda ya kalle ni in zo ƙaramar lahirar nan in koma, wani ya kalle ni ya ce min Isa, sai na buge shi. To ba a yin haji don a ce maka Alhaji. In za ka yi aikin haji, ka yi saboda Allah. Da kada ba don a ce maka ka yi aikin haji ko kana yawan zuwa ko kai mai son zuwa aikin, a'a, yi saboda Ubangiji. In ka ce kai dan kaza, to akwai riya a ciki. To in aka samu riya kuwa, ba a samu hajji mabruri ba. Allah kai mana afuwa.
رواه الخمسة إلا أبا داود.
Marwaita biyar suka rawaito wannan hadisi banda al-Imam Abu Dawud.
وقالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce:
يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟
Ya Rasulullahi, ta ce, ya ma'aikin Allah, wato muna ganin mafificin aiki shine jihadi. Me yasa ba za mu yi jihadi ba? Mace ce Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take tambayar shugaba. Tana cewa, ya Rasulullahi, ai mun san mafificin aiki dai wanda Allah yake ganin darajarsa jihadi ne. Me yasa mu mata ba za mu dinga fita muna jihadin ba?
قال: لا.
Manzo Allah,
إن أفضل الجهاد حج مبرور.
Manzo Allah ya ce mata, a'a, ku mata Allah bai wajabta muku fita jihadi ba. Sai dai afdalul jihadi, mafificin jihadi daga ma hajji, daga ma yaƙin da zaka fita ana jini tsar a ciki, shine hajjin mabrur. Hajjin da zaka yi shi lafiya ƙalau, ba saɓon Allah a cikinsa, sannan babu riya a cikinsa. Shine mafificin jihadi. Ba lallai jihadin da za a je ana yaƙi ana zubar da jini ba. Wanda bai, musamman mu yanzu da Allah bai kama lokacin jihadin zubar da jinin ba. To in Allah ya taimake ka da aikin hajjin ka samu, sai a baka abin da ake ba wanda ya fita jihadi.
رواه البخاري والنسائي.
Al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam an-Nasa'i suka rawaito wannan hadisi.
ولفظه.
Lafazin shi al-Imam an-Nasa'i.
ولكن أحسن الجهاد وأجمله حج البيت.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da Nana Aisha, sai dai mafificin jihadi, sannan mafi girma, mafi kyau da kowane jihadi shine ziyartar ɗakin Allah, wato aikin hajji kenan. Ina gaba Da jihadin da aka fita wanda za a amfani da makami.
وعنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Har yau dai an samu daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة.
Ta ce lallai babu wata rana wadda Allah subhanahu ta'ala yake yawaita ‘yanta bayi a cikinta daga ranar Arafa. Wato babu wata rana wadda Allah subhanahu ta'ala yake yawaita ‘yanta bayi, ya ce bawa nawa ne, bawa nawa ne, bawa nawa ne, na ‘yanta ku. An san ma'ana ‘yanta wannan kuwa? Duk wanda Allah ya ce ya ‘yanta shi, ma'ana Allah ya haramta wuta zuwa jikinsa, ba shi ba wani abu na wuta, wani abu ya ta wuta. Nana Aisha nake cewa babu ran da Allah yake yawaita ‘yanta bayi daga azabar wuta irin ranar Arafa. Na akwai hadisin da ma shugaba alaihi salatu wasallam yake cewa wato mafi girman laifi a gurin Ubangiji mutumin da zai sami halarci Arafat amma ya dinga jin cewa yana da wani laifin da Allah ba zai gafarta masa shi, wanda ya fi kowa laifi gurin Ubangiji. Duk abin da ka tafi da shi na daga nauyin zunubi ka tsaya gaban Ubangiji a wannan rana, Allah gafarta shi ke. Allah gafarta mana.
وإنه لا يدنو ثم
Shine shugaba yake cewa babu rana wadda shaidan yake zama cikin bala'i da musiba irin wannan rana. Shaidan bai da ranar bala'i da musiba irin ranar Arfa, saboda zai zura ido ya ga Allah yana ta yanta bayi daga azaba, an yanta jama'a kaza, an yanta ƙungiya kaza, an yanta suwa ne, an yanta suwa, an yanta suwa ne. To shi kuma wannan bala'in, tunda ya ce ya zo ne don ya tankwabar da alkhairi ga bani Adama, idan kuma Allah yana ta barin alkhairi, yana ta watsi da shi, saboda haka sai zama cikin bala'i da musiba. Ba da Allah yake gwada masa bala'i da musiba irin wannan rana ta Arafat. Kuma alkhairin bai tsaya a can ba, sai ya zama hannu wanda ma bai je din ba, bai samu zuwa Arafat ba, yana zaune a gidansa inda yake a kowace ƙasa ce, da ya yi azumin ranar Arafa, shi ma Allah ya gafarta masa. Abin da ake ba wanda yake a can nan, kai ma kana gida an kai azumin ranar Arafa, Allah sai ya baka zunubi, wato gafarar zunubi har na shekara 2, saboda faɗaɗa rahamar Ubangiji da kuma gafarar tasa. Na'am.
وإنه لا يدنو ثم يباهي بهم الملائكة.
Wa innahu la yadnu, haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala rahamarsa tana kusantowa, ba shi ne ke kusantowa ba. In ka ce Allah yana kusantowa, to ka yi tajisimi ga Ubangiji, ka ɗauki wani ɓangaren abin da yake na hadisi ka liƙa Ubangiji. Mutum ne za ce yana kusantowa da gangar jikinsa ya matso wuri kuza, to wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda ka sai da ce rahamar Allah tana kusantowa zuwa bayi.
ثم يباهي بهم الملائكة.
Sannan idan rahamar nan ta Ubangiji maɗaukakin sarki ta kusanto zuwa bayi, sai Allah ya dinga mala'iku tunƙaho da masu tsayuwar Arafat. Tunƙaho, wani irin tunƙaho Allah zai yi mala'iku? Zai ce da mala'iku, ya ku bayina mala'iku, ku sani ku na halicce ku, ban ƙera ɗabi'a ku da son saba min ba. Shi mala'ika ainihin ƙirar da Allah ya masa wadda ba zai iya fita daga cikinta ba, irin yadda yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba yanda mala'ika zai iya saba Ubangiji, ba zai iya yi ba, ba ta yadda zai saba Allah. Ba shi da wani abin da aka sa masa zama shine tilas ɗinsa sai biyayya ga Ubangiji. To Allah sai ya kalli mala'iku ce, to ku duba irin ƙirar da ne muku, to ga kuma wasu bayan nawa bani Adama, su kuma na ƙera su da son saba mu, da son kauce umarnina, amma tare da haka gashi sun bijirewa wannan ɗabi'a da na ƙera su da ita, da musiba da na jarabe su da ita ta bala'in shedan, sun saba masa, sun saba wa ɗabi'a da na kwaɓa su da ita, sun zo suna biyayya a gare ni.
Saboda haka in ne muku tunƙaho da su. Kuma a ƙarshe abin da Allah zai ce, ashhadu bi anni qad ghafartu lahum. Ku shaida ku mala'iku na cewa dukkanin bayin nan nawa da suka zo filin Arafatu a yau, ku shaida cewa na gafarta musu. Sai Allah ya tambayi mala'iku, sai ce da su, me waɗannan suke so? So Ubangiji, gafara ka suke nema, rahama ka suke nema. To shine sai ce da su, ashhadu bi anni qad ghafartu lahum. To ku zama ku ne shaida, haƙiƙa ni inji Ubangiji na riga na gafarta musu. Kowa zai koma mahaifarsa yana abin yi wa gafara da gare ni.
رواه مسلم والنسائي.
Imamu Muslimu da Imamu Nasa'i suka rawaito wannan hadisi.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
تابعوا بين الحج والعمرة.
Ku yi ta ƙoƙarin bibiyarwa tsakanin haji da umra. Wanda da Allah ya bashi iko to yi ƙoƙari ya dinga yi wata aikin haji, wanda Allah ya bashi iko ya dinga ƙoƙari ya dinga yi wata yin umra.
فإنهما ينفيان الفقر والذنوب.
Domin lallai aikin haji da umra suna korewa mai yin su talauci da kuma zanubai. In Allah ya taimake ka da yawan zuwa aikin haji da yawaita umra, ba za ka yi talauci a duniya ba, sannan ba za ka zauna a jikinka akwai zunubi ba.
كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة.
Irin yadda ziga-zigi yake kore daudar da ke jikin baƙin ƙarfe da kuma ta azurfa da zinariya. Inda ana busa ziga-zigin nan fu fu fu, idan makera suna yi, za ga baƙar dauɗa tana fita daga jikin azurfa ko jikin zinare ko jikin ƙarfe. Haka Allah yake wanke zunubi da talauci daga jikin mai aikin hajji ko mai yawaita umra.
وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة.
Kuma alhajjul mabrur, aikin hajji wanda aka yi shi wanda aka nisanci saba wa Allah a cikinsa, aka nisanci yin rafasi, wato wani abin da ya shafi jima'i a cikinsa, to ba shi da wani sakamako a gurin Allah sai aljanna. Kana gamawa Allah ce tutukuncinka aljanna.
رواه النسائي والترمذي وصححه.
Imam Nasa'i, al-Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisin sahihi ne.
عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Imam Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara da gare shi, shi kuma ya ce lallai ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليحاجن البيت ولا يؤتمرن بعد خروج يأجوج ومأجوج.
Ya ce wallahi za a ziyarci ɗakin Allah, wallahi za a yi wato umra bayan fitowar Yajuju da Majuju. Ko da Yajuju da Majuju sun fito, to wannan ba zai hana kuma a je aikin hajji, ba zai hana a je a umra ba. Fitowarsu ba zai zama shine ƙarshen aje aikin hajji ko aje a umra ba, saboda fitar Yajuju da Majuju wani abu ne yana cikin alamomi ne na alƙiyama wanda suna kusa kusa da ita. Amma tare da sun fito ɗin, za a ci gaba da ayyuka na alkhairi. An gane ko? Tunda har in sun fito sai sun riga fitowa, sai bayan sun riga sun bayyana, an yi ƙaziyar ta faru, sannan Annabi Isa zai bayyana. Kaga akwai tazara tsakanin lokaci.
رواه البخاري في فضل الحرم.
Buhari ya rawaito wannan hadisi a cikin falalar harami. Me yasa Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin falalar harami? Shine ya nuna cewa fitowar Yajuju da Majuju ai bala'i ne, sharri ne, wasu irin ƙabilu ne miyagu, kuma dukkaninsu arna ne, ba wanda ya ba da gaskiya da Allah daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna masa su a daren da aka Isra'i da Miraji da shi. An nuna masa su sanda aka Isra'i, sai da ya tsaya a inda suke kira su zuwa Allah, suka ce ba za mu ba da gaskiya da kai ba, bisa ji da shi ba.
Ƙabilu ne miyagu za su fito su haddasar da musibu a cikin duniya. Za su dinga cinye abinci da mutane za su ci. In suka ci gaba cinye abincin musu, kuma ya zama itatuwa ma da za a zama a samu inuwa ko a samu ɗan itaciya da su na samaratu, su bi cinye itatuwa saboda yawa ne da su. An ce wato akwai wani wasu duwatsu guda biyu a iyakar Turkiya da ƙasar China. A nan ne inda Allah ya tsare su. Kuma tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu suna da ƙabila, akwai ƙabila 8,000, ƙabilu 8,000 nasu. Ba fa wai yawa ne da su da gaske ba, adadin su, adadin ƙabilun, ƙabilu kawai, ƙabila, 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 ƙabila 8,000. Kowace ƙabila kuma wa ya san adadin miliyon da suke da shi na adadin mutane. Haka za su daɗo su cinye abinci na al'umma na duniya, su shanye ruwa, mutane yunwa, ƙishirwa ta damu al'umma. Kuma su akan kansu ma idan wani a cikinsu ya mutu, cinye namansa suke yi, cin kansu suke da kansu. To za su dinga wannan abu har sanda Allah zai kawo wato maganinsu. To amma shahidin hadisin a nan shine sanda ake wannan abun da ake a inda suke a ƙasashen duniya, ana can a Makka da Madina ana aikin hajji, kuma ana shiga harami Makka, ana kuma ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa Imam Bukhari ya kawo hadisi a cikin daraja harami, cewa a lokacin da ma duniya za ta gobare akwai wanda suke zuwa ɗakin Allah, ba zai hukunta da ɗakin ba. Ainihin hikima ta Ubangiji. Mu kuma gashi kun ga a zamanin mu kuma mun ga sanda abinda tarihin duniya bai taɓa gani ba, aka kulle ɗakin a wannan munasaba ta corona. Wata nawa ne ko shekara nawa ɗakin ya kulle? Aikin hajji nawa aka yi fashi ba yi ba? Biyu ko shekara 2 ba je aikin hajji ba. A mafarkin an ce maka za a yi wannan abin, ba za mutum ba zai gaskata haka ba, amma musiba ta sawaro haka. Allah kiyaye mu.
عن أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu wannan daga uwar muminai sai da tuna Ummu Salama, ɗaya daga cikin iyalan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ita tace ta samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من أهل بحجة أو عمرة
Wanda dai ya yi harama da hajji ko umra
من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام
daga masallaci mai alfarma mai nisa Makka kenan, wato Baitul Maqdis kenan, zuwa masallaci mai alfarma Makka kenan.
غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
Shi ma wannan an gafarta masa na abin da ya gabata na daga zanubinsa da abin da ya jinkirta.
أو وجبت له الجنة.
Ko kuma aljanna ta wajaba gare shi har zuwa Baitul Maqdis din. Shi ma yana cikin in an je shi wato ana samun gafarar Ubangiji. Shi ne wanda yake a Palestine a yanzu, wanda Yahudawa kuma sun ƙwace gurin a yanzu. Zuwa gurin ya zama tashin hankali. Allah wato ya rabatar da mu. Na taɓa halartar harka malam wannan gurin sau ɗaya, sau ɗaya. Lokacin bala'in bai kai kamar haka ba. Sun ƙwace garin, amma dai ana ɗan shiga, kuma ana shiga a fita lafiya a lokacin. Amma yanzu abin ba zai yiwu ba. Ka duba mamaki, kuna cikin gurin a kai hari daga makamai masu linzami cikin haramin. Allah ya maganta mana.
رواه أبو داود وأحمد وابن ماجه.
Imam Abu Dawud da Imam Ahmad ibn Majah duka sun rawaito wannan hadisi. A nan na ga wani abu mamaki. Wato Allah yakan kimsawa bayansa su san ma'abuta daraja daga cikinsu. Mun ziyarci Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam inda makamin sa yake, Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To a kabarin nasa. To muna zuwa gurin sai ya zama wato sallan magariba ta kusa. To dama sai da muka alwala sannan aka shiga a masallacin. Ga masallacin ga inda yake a kwance. To ana shiga Wato limamin masallaci ne fa, wato jami'i, masallacin da aka ce dai Annabi Musa yana kwance a guri, ai an ga ba ƙaramin magana ba ce. Salawatul hamsa da sallolin juma'a komai rayan guri ne, amma limamin da ya fito an yi kiran sallah aka yi kama, mala yana cikin saboda ya kalle sai ce shige kamar da limanci, kawai fuska sai kalla, me ya gani, me ya gani, Allahu alam. Ran nan malam ne wannan limancin na sallan magariba masallacin Annabi Musa. Amin Allah. Na'am.
وللنسائي وفد الله ثلاثة.
Eh, kuma Imamu Nasa'i yake rawaito cewa wato ayarin Ubangiji guda uku ne. Ayarin Allah, wato tawagar da in ka gansu tawagar Allah ce.
الغازي.
Na farkon su wanda ya fita yaƙi na jihadi saboda Allah, wannan yana cikin tawagar Ubangiji.
والحاج.
Na biyunsu wanda ya fita ya tafi aikin hajji, wanda yana cikin tawagar Ubangiji.
والمعتمر.
Na ukunsu wanda ya fita umra, shi ma yana cikin tawagar Ubangiji har sai ya dawo gida.
عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله
Wanda aka ce yana cikin tawagar Allah ai ya ji daɗi. Eh, nan za a saka a cikin tawaga ta wani babba, tafiya ta haɗa ku da wani babba a cikin tawaga, sai ka ga kun zama daban. Eh, to ku zo iya faɗin da za a dinga caji kowa, ana lalibi kowa, sai ku zo ku wuce lafiya ƙalau ba mai caji ku. Ku shiga jirgi, kun je kun sauka, inda kowa ya sauka za a ce sai ya buɗe jakarsa, kwastam sun duba, kai ka jakarka ba mai taɓa maka jaka, ba mai taɓa ka. Ƙarshen ta ma sai an muku tsarin da sai ba za ka ga jakarka ba sai ɗakin da aka baka a masaukinka, sai ka je ka ga jakarka ɗakinka. Ba kai ba jakarka sai a ɗakinka. Cikin girma, cikin karramawa. Wannan wafadi kenan na wani mai girma daga cikin masu girma a duniya. Ya wanda aka ce na cikin wafadin Ubangiji kuma. Kaga shi ayarin mayaƙa, ma'abota jihadi, da ayarin 'yan aikin hajji, da ayarin umra, ashe ba ƙaramin abu ba ne. Eh, Allah ka samu daga cikin su.
عن جابر رضي الله عنه.
Daga sayyidina Jabir al-Ansari, Allah ya kare da gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم حج ثلاث حجج.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lallai yayi hajji so uku.
حجتين قبل أن يهاجر.
Yayi hajji guda biyu kafin hijira. Wato yana Makka yi aikin hajji so biyu kafin ya hijira zuwa Madina.
وحجة بعد ما هاجر.
Hajji na uku kuma sai da ya koma ya hijira tukunna. Sai bayan ya koma Madina sannan ya zo ya hajjatul wada'i. Wanda da ya koma Madina nan sai da ya zauna a Madina tsawon shekara 10. To sai a cika shekara 10 da komawarsa Madina sannan kuma ya zo ya yi hajji, ya yi aikin hajji. Shi ake ce masa hajjatul wada'i, hajjin bankwana. Wanda daga nan kuma ya yi koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
ومعها عمرة.
Tare da umra yi wannan aikin hajji.
فساق 63 بدنة.
Na'am, saboda haka sai ya koro wato hadaya manya-manyan tagoyi guda 63.
وجاء علي من اليمن ببقيتها.
Sai na Ali zo da ragowarsu daga Yaman, baƙiyar tasu a cikin 100 idan muka cire 63 saura nawa? 37. Wato a hajjatul wada'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke, ya ba da hadayar raƙuma guda 100, guda 100 ya niyya zai ba da su. To saboda haka shi ya fito da guda 63, sai na Ali ya zo da guda nawa? 37 daga Yaman ya kawo, aka haɗa manzo Allah suka zama guda 100 kenan. Ana ji ko? Annabi ya karɓa sallallahu alaihi da hannunsa ya dinga soke raƙuma, ya soke wannan, ya soke wannan, ya soke wannan, sai da soke guda 63. Me wannan take nufi? Iya adadin shekarunsa, iya shekarunsa ya soke. Ragowar kuma sai to Ali zo ka ƙara samu, shi ƙarasa wannan guda 33. Eh.
Wannan yana cikin darajoji da Allah ya ba wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Manzo Allah ya sharrafa shi da cewa ya soke wato tagoyi na hadaya nasa, ya yi guda 63, ya ce Aliyu ƙarasa masa ragowa. Shi ya zaɓo a cikin samun shi zo ƙarasa. Wani yana cikin darajojinsa da Allah ya ba shi.
فيها جمل لأبي جهل في أنفه برة من فضة.
Wanda a cikin waɗannan ta wato raƙuma da aka yi hadaya da su, akwai wani raƙumi na Abu Jahal wanda akwai huda a cikin hancinsa. An huda, an sa masa wato zobe na zinari, na azurfa.
فنحرها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya soke wani raƙumin da hannunsa.
وأمر من كل بدنة ببضعة.
Sai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu waɗannan raƙuma da na soke su na hadaya, a yanka su, a raba su, a raba wa musulmi saboda Allah. Sai ce amma kuma yana son kowane raƙumi a yanko masa namansa. Misali raƙumi 60 ɗin nan, a kawo ƙiɗa ƙiɗa, wato tsoka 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 ta naman raƙuma guda 63, har na waɗancan na Sayyidina Ali guda 37. Kowace hadaya a ɗauko wani abu na namanta, sai a zo a haɗa a sa a cikin tukunya ɗaya, sai a dafa. Abin da ya ce a masa kenan. Aka zo aka dafa, aka yi romo da wannan nama. Na.
وطبخت وشرب من مرقها.
Yawwa, da aka haɗa aka dafa aka yi roman, aka manzo Allah sai ya sha roman wannan nama. Kaga kenan wannan ya nuna ya halatta dabba da kai hadaya da ita zaka iya ci da gare ta. Duk abin da ka je ka yanka, rago ne, sa ne, a'a raƙumi ne, abin da ka je ka bayar na hadaya, to kana da dama da in kana so ka ci daga namansa, ka ba da abin da za ka bayar, sannan ka ci abin da kake so ka ci a ciki.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisi.
والله أعلم.
Wallahu a'lam. Allah ne masani.
الباب الثاني في فرضية الحج.
Wannan babi na biyu kenan da zai bayani akan wato farillancin aikin hajji, wajabcin aikin hajji.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wannan shine ya tabbatar da wajabcin aikin hajji. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin Allah, amma ga wanda ya sami ikon tafiya zuwa gare shi. Istida'an nan menene istida'a? Kamar da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, menene ikon da Allah yake cewa wanda yake da wannan wajibinsa ne je aikin hajji? Sai shugaba ya ce da su, azadu war rahilatu. Azadu war rahila. Duk mutumin da Allah ya bashi ikon da ya mallaki abin hawa wanda zai tafi aikin hajji da shi, kuma Allah ya bashi abin da zai riƙe na guziri ya dinga ci in ya tafi aikin hajji, ya wajaba a kansa. A yanzu rahila a wancan lokaci taguwa ce ko doki wanda za ka hau ka tafi zuwa gare shi. Amma a yanzu ya ce idan Allah ya sa ka mallaki kuɗin tikiti, kuɗin tikiti shine rahilar a yanzu. Allah ya maka wato baiwa da ka mallaki kuɗin da za ka iya biyan kujera ka je ka aikin hajji. Sannan Allah ya baka damar da kuma kana da guziri, za ka iya riƙe guziri har ka je ka dawo baka roƙi wani ba, sannan baka yi wata ba. Don wannan biyun suka tabbata, hajji ya wajaba a kanka. Sannan sharaɗi na uku shine amincin hanya. Ka samu tabbacin cewa za ka je lafiya ƙalau ka dawo, ba barazana cewa a hanya wani zai tare kai ƙwace ma kuɗi ko ya kashe ka. Inda za a sami kuɗin tikiti, a samu guziri, amma kuma a ce da kai in ka tafi a hanya fa akwai abin da zai iya faruwa. Jirgin nan da za ka shiga zai wata ƙasa kaza, in ya wata ƙasa kaza nan ƙasa kaza za ta harbo shi. To wannan sharaɗin kuma zuwanka ya sauka. Sai an samu amincin hanya da guziri da kuma abin hawa lafiyayye.
ومن كفر فإن الله غني عن
Wa man kafara, wanda ya butulce Allah, nan kufur ba mai ma'ana kafirci ba ne, ma'anarsa butulci. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya ɗora mutane ziyartar ɗakin Allah, ya wajabta musu ziyartar ɗakin sa na Ka'aba, amma ga wanda ya samu ikon zuwa tafiya zuwa gare shi. An gani ko? Ya ce wa man kafara, ba za a ce wanda ya kafirce ba, sai ce wanda kuma wato ya butulce. Ma'anar butulci a nan, Allah ya baka ikon da za ka je da cikakkiyar wadata amma ka ƙi zuwa. To wanda ya wannan, fa inna Allah ganiyyun anil alamin. Allah mawadaci ne gabaran talikai da aikin su baki ɗaya. Dama in ka je ba za ka ƙara Allah da zuwanka ba, in ka je kanka za ka amfana. Babu wani aiki na ibada wanda za ka yi wa Allah sai da mutum ya wa kansa. Anan nake son wani tambihi. Da yawa nakan ji haka jifa-jifa mutane, sai ka ji wani yana cewa muna yi wa Allah sallah, Allah muke wa sallah, kuma muna yi wa Allah ibada. To ba a yi wa Allah komai, ba wani mahalukin da ya sai wa Allah wata ibada. Duk abin da zaka yi na ibada kanka zaka yi wa, ba ruwan Allah da ibada ka. A gyara wannan usulubin. Allah muke wa sallah, Allah muke wa azumi, Allah muke wa ibada. A'a, ba wani mahalukin da yake wa Allah wani abu. Allah ba ganiyun anil alamina. Duk abin da kai na alkhairi kanka kai wa, amma sharri ne kanka kai wa, ba ruwan Allah da naka. Amin. Amin Allah. Amin.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Daga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda ya ce.
خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana khutba sai ya ce:
أيها الناس، قد فرض الله عليكم الحج فحجوا.
Ya ku mutane, ku sani Allah ya wajabta muku aikin hajji, na haka ku je ku yi aikin hajji.
وقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟
Sai wani mutum ya ce: Ya Rasulullahi, wajabcin hajjin nan da aka yi mana duk shekara sai mun je mun yi, wajibi ne duk shekara mai aikin hajji ko kuwa?
فسكت حتى قالها ثلاثا.
Sai manzo Allah ya shiru, sai da wannan mai tambaya tambaya su uku tukunna. Sai ya Rasulullahi, wajibi ne duk shekara sai mai aikin hajji? Sai da ya tambaya ɗaya bayan ɗaya har su uku tukunna.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda na ce haka ne, na ce eh, Allah ya wajabta muku aikin hajji su uku, to da ta wajaba. Amma sai na shiru dan kada in ce muku i ya zama ta wajaba. Rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da zai jefa mu a cikin tsanani ko takura, manzon Allah baya son sa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
ولما استطعتم.
Da kuma ba za ku iya ba. In an ce muku, a ce misalin a ce duk shekara kowa sai aikin hajji, waye zai iya cika wannan? Ko sau uku mu a ce kai sau uku, wani da ya ganganta ya samu guda ɗan ya je, to kaga abin ba zai yiwu ba. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam, wannan rahama da wannan tausayin nasa yana kallon kowa. Na'am.
ثم قال: ذروني ما تركتكم.
Sun maƙala lahum, sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da su:
ذروني ما تركتكم.
Ku ƙyale ni inda na baku, ku daina mun kwakwale kwakwalen tambayoyi. In na faɗa abu kuka ji na yi shiru, to kar ku dinga damun na tambaya. Yanzu wanda yake nacin cewa ɗin nan, ya Rasulullahi, shikenan wato aikin hajjin nan duk shekara sai mun yi, duk shekara sai mun yi, da ya matsa da tambayan nan, da manzo Allah ya ce da shi na'am, shikenan ya jawo mana, ya jawo kansa, ya jawo kowa. Shi yasa ya ce zaruni matar ka tukun, in na faɗi magana, in dai ban ce in kun ji na yi shiru na ƙyale ku, to ku ƙyale ni, kar ku dinga damu da tambaya. Fa inna ma halaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim.
فإنما أهلك من قبلكم بكثرة سؤالهم
Babu ba abin da ya halakar da wani sai gabaninku sai irin wannan karambanin.
Yawan tambaye-tambaye ga annabawansu, da kuma in sun tambaya an ce da su ku yi, kuma sai su saba, sai su kasa yi. Abin da ya ja musu halaka kenan.
وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم.
Kawai in na umarce ku da abu, ku yi ƙoƙari ku yi shi gwargwadon ikonku.
وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا.
In kuma na hane ku gabarin abu, to ku bashi, ku tsaya a haka.
رواه مسلم والنسائي والترمذي.
Wannan hadisi Imam Muslim da Imam An-Nasa'i, al-Imam Tirmidhi suka rawaito shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
An samu daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare da gare su.
أن الأقرع بن حابس رضي الله عنهما.
Yace lalle Sayyidina Aqra dan Habisu, Allah ya kara masa yadda a gare shi, ya ce:
يا رسول الله، الحج في كل سنة أو مرة واحدة؟
Ya Rasulullahi, haji za a dinga yin sa ne duk shekara, duk musulmi wajibi sai ya je aikin haji, ko idan aka yi sau ɗaya a rayuwa shikenan?
قال: بل مرة واحدة.
Shugaba ya ce a sau ɗaya ne kawai. Duk musulmi wajibcin da Allah ya ɗora masa da aikin hajji shine je aikin hajji sau ɗaya a shekara a rayuwarsa. In ya samu ɗayan nan, to shikenan ya sauke wajibci na Ubangiji, kuma duk abin da zai yi ƙarin daraja ne da ƙarin ɗaukaka.
ومن زاد فهو تطوع.
Wanda ya ƙara akan haka kuma wannan tadawu'i ne gare shi.
رواه أبو داود والنسائي وأحمد.
Al-Imamu Abu Dawuda, al-Imamu Nasa'i, al-Imamu Ahmadu da Hakimu suka rawaito wannan hadisi. Imamu Hakim ya ce hadisin ma ingantacce ne.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ayin har yau dai an samu daga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce:
من أراد الحج فليتعجل.
Wanda yake nufin zai aikin haji to ya gaggauta yi. Me son yayi ya gaggauta yi.
رواه أبو داود وأحمد وزاد.
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi kuma da shi da wane ne?
وأحمد وزاد.
Imamu Ahmad, Imamu Ahmadu, Sayyidina Ahmad ya ƙara da cewa kuma:
فإنه قد يمرض المريض.
Eh, sau da yawa ya marbul maridu, mara lafiya daga sun kuɗi rashin lafiya. In ka samu dama, wata zalun rahilatu, abin nan taka, taguwar taka za ta yi bacewa. In ka samu dama za ka aiki hajjin, maza maza ka yi. Abin da ake nufi dai shi wannan hadisi yana ba da umarnin cewa mutum in ya samu dama ya gaggauta. Kar ka samu damar aikin hajji a wannan shekarar ka ce bari in bari sai shekara mai zuwa. Saboda me? Saboda damar ta ka zauna sai shekara mai zuwa a hannunka take? Ba a hannunka take ba. Saboda haka in Allah ya baka dama ka yi amfani da ita, kar ka tsaya jiran cewa sai wani lokaci. Eh, wannan shine abin da yake mafi yawan wato kunzuma malamai suka tafi a kansa, gaggautawa da aikin hajji. In dai Allah ya baka dama, maza maza ka tafi, kar ka ce sai lokaci kaza.
وتعرض الحاجة.
Kuma buƙata za ta yi bujurowa. In ka samu damar aikin hajjin baka je ba, sanda kake so ka je kuma sai rashin lafiya ya faru, ko kuma abin da za ka tafi din a kansa babu, ko kuma wata buƙata wadda za ta ɗauke maka hankali ta zo maka inda ba za ka iya zuwa ba.
عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من ملك زادا وراحلة.
Duka wayannan hadisai ne wanda suke jan hankali kan in an samu damar aikin hajji a gaggauta a yi. Haka ma ba wai aikin hajji kaɗai ba, duk wani abin da yake na alkhairi, in Allah ya baka dama, sanda ka samu damar nan maza maza ka yi shi. Shine hikima, shine masana suke cewa la tuwakhir amal al-yawma amal al-yawmi ila gadi. Kar ka jinkirta aikin da zai kamata ka yi shi yau kace sai gobe zan yi. In Allah ya baka dama ka yi yau din, to maza maza ka yi a yau din, dan baka da tabbacin zuwa gobe. Eh, to duka waɗannan hadisai suna nuna mana muhimmancin yin amfani da dama, ana samunta to a ribace ta.
من ملك زادا وراحلة.
Shi ma wannan hadisi ne, hadisin Sayyidina Ali ne, Allah ya kara masa yadda. Shi ma dai yana cin hadisin da sai ƙarfafa gwiwa akan cewa an samu dama kada a yi wasa da ita.
Wanda shugaba yake faɗa cikinsa, wanda ya mallaki guziri, ya mallaki tikiti a yau, kuma ce abin hawa a jiya, wanda zai iya kai shi wato ya aikin hajjin nan,
ولم يحج.
Sannan kuma ya sake bai yi wannan aikin hajjin ba, ya bar wannan dama ta wuce a wannan lokacin.
ولا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا.
To Ubangiji subhanahu wata'ala wato fushi yake da shi, ma'ana ba ruwan Ubangiji da in ya ga dama ya mutu ko a Bayahude ko a Banasari, ko ya mutu Bayahude ko ya mutu Banasari, ba duk ɗaya ne gurin Ubangiji. Allah ya ba su kyakkyawar dama, amma ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta.
وذلك لقول الله في كتابه.
Eh, wannan ya tabbata saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ubangiji ya ɗora wa mutane, ya wajauta wa mutane ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu tafarki, ya samu iko zuwa gare shi. To duk waɗannan suna nuna mana muhimmancin gaggauta yin aikin alkhairi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa wato abubuwa guda biyu, duk mutumin da Allah ya bashi damar da zai yi su, sannan ya sake bai yi su ba, to in Allah ya yarda kuwa ran da zai mutu zai bar duniya sai ya yi mummunan nadama, ya ce ɗan yatsa akan wannan abin da ya aikata. Na farko ya ce shi ne aikin hajji. Allah ya baka dama ka ƙi da gangan, ka ƙi har kuma mutum shi kenan ya bari sai lokacin mutuwa ta zo. To in ya zo mutuwan nan sai Allah ya sa masa wata irin nadama da masiba ta takaicin wannan abin da ya aikata. Na biyu shine zakka. Allah ya ba mutum dama ya ba shi abin da zai fidda zakka, ya ƙi fidda ita. To in ya zo mutuwa sai ya samu bala'in da zai dinga damunsa cewa me yasa ya ƙi fidda zakka nan, in ya ga abin da ya gani na musiba da bala'i. Na san wani wato a irin mutanenmu wanda ba yanda ba da shi ba ya samu ya je aikin hajji ne ya ƙi zuwa, ya ƙi zuwa, kuma mai kuɗin ne sosai, kuma dan reni ga Ubangiji subhanahu wataala, wai wato har idan aka ce da shi in yi ana cewa Allah muna so Allah ya kirawo mu, muna so Allah ya kira, sai ya ce wai ai shi an kira shi ma, an kira shi, an kira shi ya ƙi zuwa. Har da ka toɓara yake Ubangiji subhanahu wataala, wanda kuma ya tafi bai aikin hajjin ba. Wannan abin da muke faɗa, wannan nadama, na tabbatar yanzu ya faɗa cikin ta. Asara ce da rashin rabo.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال.
An samu daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Na'am.
عن ابن عمر رضي الله عنهما.
Daga sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا رسول الله، ما يوجب الحج؟
Sai ya Rasulullahi, menene abin da yake wajabta hajji, wanda in dai mutum ya same shi to hajji ya wajaba a gare shi?
قال: الزاد والراحلة.
Sai shugaba ya ce masa wato mallakar kuɗin tikiti da kuma guziri. In Allah ya sa ka mallaki guziri ko ka samu kuɗin tikiti, ko ka samu kuɗin tikiti da za ka iya zuwa lafiya ka je ka dawo lafiya, to Allah ya wajabta maka aikin hajji.
رواه الترمذي وأحمد.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da kuma al-Imam Ahmad.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
An samu daga sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa.
كان أهل اليمن يحجون ولا يتزودون.
Mutanen Yaman sun kasance suna zuwa aikin hajji, amma ɗabi'a su 'yan Yaman, wasu daga cikinsu in sun zo aikin hajji ba sa tafiya da guziri. Kawai dai tun da dama abin da ake cewa ga baki ga hanci. Su kun san Yaman suna dab da Makka. Eh, suna dab da Makka, ƙasar Yaman. Saboda haka su dinga zuwa ba su da guziri. In sun je kuma cinsu da shansu yana kan alhazai, ba wani kuɗin abincin safe ba na rana ba na dare, haka suke. Kusan wato a tsarin geography ma akwai wani ɓangare na cikin Makka a cikin Yaman yake, wato suna kusa da juna da yawa. Eh, Sun matsi juna sosai, kamar a ce Kano, wani ɓangaren na Kano da Jigawa haka misali kenan. Saboda haka in za su je aikin hajji ba sa tafiya da guziri, to kuma sai dai cinsa da shansa kuma yana kan mutane. To shine Allah ya saukar da bulala akan haka, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
ويقولون نحن المتوكلون.
Eh, sun mutu, mu yan tawakkali ne, mu ba sai mun yi guziri ba, ba sai mun ɗauki guziri ba, mun dogara da Allah, Allah zai ba mu abincin mu da abin shan mu, saboda haka ba sai mun tafi da guziri ba.
وإذا قدموا مكة سألوا الناس.
Amma suna zuwa Maka sai su roƙon mutane.
فأنزل الله تعالى.
To a kansu ne sai Allah ya saukar da wannan ayar, tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To ku yi, in za ku yi aikin haji, ku tabbatar kun yi guziri. Kowa kada ka kuskura ka tafi aikin haji sai da guzurinka, za ka ci ka sha ba tare da ka zama nauyi a kan kowa ba. Amma ku sani, khairu zadi taqwa, mafi alkhairin guziri, guzirin da ya zama ya fi guzirin kuɗi, shine guzirin tsoron Allah. Eh, ya guzirin tsoron Allah, yadda za ka yi guzirin duk mutumin da zai tafi aikin hajji, ya yi ƙoƙarin yadda zai guzirin abin da zai ci ya sha, ya yi guzirin tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mafi girma daga dukkanin wani guziri. Eh.
رواه البخاري وأبو داود.
Al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi.
وعنه قال:
Saboda daga annabi ya ce,
جاءت امرأة من خثعم.
Wata mace daga cikin kabilar Banu Khath'ama ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقالت: يا رسول
Ta ce, ya Rasulallah,
إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا.
Ya Rasulallahi, lallai wajabcin aikin hajji ya riski mahaifina a halin da ya zama ya yi shekaru, tsufa ya cin masa, ba zai iya ba.
لا يثبت على الراحلة.
Wanda saboda tsufa idan ma ya hau kan taguwa, yana kan abin hawa, ba zai iya tabbata ba, faɗowa zai yi. Babu ƙwari jikin, ba zai iya zama akan doki ko raƙumi ba.
أفأحج عنه؟
Ta ce, ya Rasulullahi, na iya wakiltar sa masa aikin hajji?
قال: نعم.
Manzo Allah ya ce, za ki iya. In kika je kika yi masa, shikenan kin sauke masa nauyi.
وذلك في حجة الوداع.
Wannan ya tabbata a cikin hajjin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
رواه الخمسة.
Marwatan biyar suka rawaito wannan hadisi.
وعنه قال:
Har yau an samu daga gare shi sai na wato Abdullahi bin Abbas ne ko? Eh, ya ce,
سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum daidai sanda aka taho za a ɗauki ihrami, wato niyyar aikin hajji. Kowa dama an san sharaɗi ne sai ka ɗauki niyya cewa ka yi niyyar aikin hajji. In ifradi ne to ga nan dai, in kirani ne, in duk dai abin da kai nita sai ke niyyarsa. To sanda ake ɗaukar niyyar nan, sai shugaba alaihi salatu wasalam sai ya jiyo wani daga cikin sahabbai tasa niyyar ga abin da yake cewa.
يقول: لبيك عن شبرمة.
Ina cewa labbaika an Shubrumata. Me kuma ce, ya Ubangiji, Allahumma labbaika hajjan. Ubangiji, na yi niyyar aikin hajji ni a karan kaina, sai dinga cewa labbaika an Shubruma. Ubangiji, na yi niyyar yi wa Shubrumata aikin hajji. Shubrumatu wani ne daban ba fushi ba. Manzo Allah ya ce mata, waye Shubrumatu wanda kake masa ne aikin hajji?
قال: أخ لي أو قريب لي.
Sai Rasulullahi, Shubrumatu wani dan uwana ne ko kuma ma'abocin kusancin zumunci a gare ni.
قال: حججت عن نفسك؟
Shugaba ya ce, to tambayar da zan maka, kai ka yi wa kanka hajjin kafin ka yi wa wani?
قال: لا.
Ce, ya Rasulullahi, ban yi wa kaina ba.
قال: حج عن نفسك ثم حج عن شبرمة.
Ce to Ce to ka fara yi wa kanka tukuna, in ka fara yi wa kanka sannan sai ka yi wa Shubrumatu. Saboda hajji ya wajaba a kanka, ya wajaba a kan Shubrumatu. Saboda haka haƙƙin da yake a kanka ka fara sauke wajabcin da yake kanka tukunna kafin ka sauke wanda yake kan wani. To wannan shine sunna akan yi wa wani aikin hajji. In dai har kai baka sauke ba, to baka da ikon da zaka je ka sauke wani, sai ka fara sauke wa kanka tukunna. In ka sauke wa kanka, to kuma sai ka yi wa waninka. Eh.
رواه أبو داود.
Mutum zai iya wa mahaifansa in bai yi ba, mahaifiya, yan uwa, dangi, duk wanda Wato yake naka wanda Allah ya san ya sa shi bai yi ba, kai ka samu dama, to in kai kanka za ka yi masa.
رواه أبو داود وابن حبان والبيهقي وصححه.
Waɗannan suka rawaito wannan hadisi.
فقام رجل.
To sai wani mutum ya tashi.
فقال: يا رسول امرأتي خرجت حاجة.
Ya ce, ya Rasulallahi, Ya ce ni matata ta fita ta tafi aikin hajji.
وإني كتبت في غزوة كذا وكذا.
Kuma gashi ni an rubuta ni an sani daga cikin da za mu je yaƙin gari kaza da gari kaza da gari kaza. Matata kuma ta tafi aikin hajji, saboda haka ya za a yi? Barin jihadin zan yi in tafi raka matata, ko ko in ƙyale ta, ko ko ya zan yi?
فقال: انطلق وحج مع امرأتك.
Shugaba ya ce, a bari, ƙyale wannan jihadin naka, rabu da shi, tafi ka je ka raka matarka, tafi ka je ka bi ta kula tare da ita, ya fiye maka da ka tsaya kai wannan aikin ladan jihadin, tafi ka je ka raka ta tare. An ga kenan muhimmancin kada mace a barta ita kaɗai ta fita ta tafi aikin hajji ko abin da yake na umra, wani abin da yake na ibada irin wannan. Mata irin waɗannan kenan wanda sai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne suka cika sun ƙoshi da imani, sun yi bulbul da imani da takawa, amma a kansu ake suka da irin wannan dokar. Ya kuma irin matan zamanin mu yanzu? To shi ne.
رواه الأربعة.
Marwaitan guda huɗu suka rawaci wannan hadisi. Alhamdulillah.